Matafiya huɗu cikin 11 suna ɗauke da cutar coronavirus. Kotu a jihar Katsina ta yanke wa dattijo ɗan shekara 70 da ya zagi shugaba Buhari hukunci. Najeriya ta bayyana inda take adana gudunmuwar biliyoyi. 'Yan bindiga sun tafka ta'adi a wasu unguwanni a jihar Kaduna. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin duniyar labarai na yau Alhamis 7 ga watan 5 shekara ta 2020 daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, sai ku biyo mu. To madalla, yanzu kuma ga labarun bi da bi. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ya ce rashin kayan aiki na sanya ido da gano mutanen da aka yi huɗa da su ne babbar matsalar da Kano ke fuskanta wurin shawo kan yaduwar mugunyar cutar coronavirus a jihar. Mustapha ya kuma kasance shugaban kwamitin yaƙi da cutar coronavirus ta fadar shugaban ƙasa. Sakataren gwamnatin jihar tare da darakta janar na NCDC da kuma ministan lafiya sun yi bayani ga 'yan majalisar wakilan tarayya a ranar Talata akan halin da kwamitin ke ciki wajen yaƙi da annobar a jihar Kano. Mustapha ya sanar da 'yan majalisa cewa Kano na ƙoƙarin zama jihar da ta fi kowace yawan masu cutar a arewa. Mun tura ƙungiyar ƙwararrun ma'aikata 41 daga NCDC don taimakawa jami'ai 17 na hukumar kiwon lafiya ta duniya a jihar. Wasu ƙwararru a ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar lafiya ta tarayya suna Kano don samar da taimakon gaggawa tare da ƙarfafa yaƙar cutar a jihar, in ji Boss Mustapha. An samu matafiya huɗu a cikin 11 da 'yan sandan jihar Oyo suka kama a hanyar su ta zuwa Akure daga jihar Sokoto a ƙarshen mako ɗauke da cutar COVID-19. Manajan kula da lamarin a jihar Oyo, Dr. Taiwo Ladipo ne ya bayyana hakan a ranar Talata. A cewarsa, a yanzu haka an killace mutum hudun da aka tabbatar suna ɗauke da cutar a wajen killace masu ita da ke Olodo. Wani mamba a kwamitin yaƙi da COVID-19, Farfesa Temitope Alonge, ya tabbatar da lamarin ga Channels TV, ya ce an kwantar da masu cutar a cibiyar killace masu corona da ke Olodo domin samun kulawar likitoci. Kuna sauraron shirin duniyar labarai daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Shirin duniyar labarai zai ci gaba bayan mun karɓi wannan sako.
Barka da arziki na ganin Ramadana, barka da shan ruwa azumin Ramadana, barka da sake ganin sa watan Ramadana, barka da shekara ta ganin Ramadana. Duka ayyuka na ladami Ramadana, ladar mulin kawa za a yi Ramadana, da taimaka wa juna mi Ramadana, da askar mu dage mi Ramadana, karanta Qur'ani mi Ramadana, saurare na wa'azi mi Ramadana, da afuwa ga juna mi Ramadana.
Gwamnatin Najeriya ta yi magana game da gudunmuwar da attajirai da manyan masu hali suka ba da domin yaƙi da annobar cutar coronavirus da ta addabi ƙasashen duniya da dama. Sakataren gwamnatin tarayya Mr. Boss Mustapha, wanda shine shugaban kwamitin da shugaba Muhammadu Buhari ya kafa domin yaƙi da COVID-19, ya bayyana inda aka kwana. Boss Mustapha ya halarci wani zama da aka yi a majalisa tare da sauran 'yan kwamitinsa, ya kuma tabbatar cewa waɗannan gudunmuwa da aka ba da sun fara shigowa hannun gwamnati. Ministan Lafiya Dr. Osagie Ehanire, shugaban NCDC mai takaita yaduwar cututtuka a Najeriya Dr. Chikwe Ihekweazu suna cikin sauran 'yan kwamitin da suka halarci zaman majalisar. Mustapha ya ce gudunmuwar da ake badawa suna zuwa ne a cikin wani asusu na musamman na babban bankin Najeriya CBN. Kwamitin ya ce a nan ake tara duk wasu kuɗin da aka samu, kamar yadda majalisar wakilai ta bayyana a shafin ta na Twitter jiya. Kwamitin da ke yaƙi da cutar COVID-19 a ƙasar bai bayyana adadin gudunmuwar da suka samu wajen bayan Allah ba. 'Yan bindiga sun kashe wani mai gadi sun kuma sace wasu mutane uku a Kaduna, ciki har da wani ma'aikacin banki, Sarkin Doka da ɗiyarsa. Daily Trust ta ruwaito cewa lamarin ya faru ne a unguwannin Ɗan Hono da Dokan Mai Jama'a da ke Millennium City a ƙaramar hukumar Chikun na jihar Kaduna. Harin da aka kai a daren ranar Litinin misalin ƙarfe 9 na dare shine makamancinsa na huɗu da aka kai a unguwar cikin wata ɗaya. Majiyar Legit ta ruwaito cewa 'yan bindigan sun kashe mai gadin Emmanuel a lokacin da suka samu nasarar kutsawa gidan ma'aikacin bankin. Tuni dai babban kwamandan hedikwatan sojoji ta Division 1 da kwamishinan tsaro na jihar sun ziyarci unguwannin da abin ya faru.
Wata kotu da ke zamanta a jihar Katsina a ranar Talata ta yankewa wani mutum mai shekaru 70, Lawal Abdullahi Izala, hukuncin ɗaurin watanni 18 a gidan gyaran hali. An kama Izala ne a makon da ya gabata akan zarginsa da zagin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamna Aminu Masari na jihar Katsina, kamar yadda Sahara Reporters ta ruwaito. An gurfanar da dattijan da wasu mutane biyu a gaban kuliya akan tuhumar furta kalaman da ka iya tayar da zaune tsaye da kuma rashin yi wa hukuma da'a ta hanyar furta maganganu na cin mutunci. A yayin zartar da hukuncin, alkalin kotun ya ce an samu Izala da laifuka biyu na asasa fitina da rashin da'a ga hukuma. An yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan gyaran hali a laifi na farko, sai kuma na shekara guda a laifi na biyu. Sai dai an bawa Izala zaɓin biyan tara ta ₦10,000 a laifin farko da kuma ₦20,000 a laifi na biyu. Sahara Reporters ta ruwaito cewa wasu mutane masu tausayi a jihar Katsina sun biya wa dattijan kuɗin tarar da aka ci shi ₦30,000. An kuma saki dattijan ya koma gidansa. Ƙarshen shirin Duniyar Labaru kenan, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Kada ku manta, Randawa Media Concept na maraba marhaban lale da ku a kowane lokaci. Za ku iya tallata hajar ku a cikin shirin mu na Duniyar Labarai. Sai ku lalube mu akan 08032176520. Mun gode ƙwarai. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya, sai kuma Rukayya Salisu daga Jamhuriyar Nijar tare da Abu Hamad daga Jigawan Najeriya. Isa Sani Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa assalamu alaikum.